Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wani mafarkin ya yanka sa ya feɗe ya rarraba nama. Wani mafarkin ya yanka sa ya feɗe ya rarraba nama. Wannan yana nuni ga mutuwar wannan mutum, wato mai mafarkin. Wani mafarkin sa ya kai masa wafta zai tunkuye shi. Wata wahala za ta same shi amma zai tsira da ƙyar. Amma wanda mafarkin ya hau namijin sa, to da sannu burinsa zai cika, wato zai cimma burinsa. Allah ya sa mu dace. Amin.